Baitul Maqdis ya rushe ta, wacce Annabi Sulaiman ya shekara 46 yana ginawa. Ya rushe ta, sannan ya zuba shara a ciki da mushe. Sannan Attaura, itara Attaura gaba ɗaya ta da take a Jerusalem, ya ƙone Attaura. Attaura fa wacce Annabi Musa aka saukarwa, original Attaura, ya ƙone ta. Ka san Attaura fa ta ɓata a dalilin abubuwa irin wannan da nake faɗa. Original Attaura wacce aka sauka Annabi Musa ta ɓata, saboda original ɗin wato volume 40 ce. Me volume? Sifili za a ce kenan ko ɗaba'i? Sifili 40 ce. Kuma kowane volume, ma'ana kowane sifili, yana da sura 1000, kowace sura kuma tana ɗauke da aya 1000. So da kan ka gama karatun Attaura daga farko zuwa ƙarshe sai ka shekara 40. Ba hadda ba, karatu kurun, saboda girmanta. To da iri ɓaci a Urushalima, ma'ana Baitul Maqdis, ya rushe ta, sai ya tattara Attaura gaba ɗaya ya ƙona ta, iban ka mata wuta, iban ka mata wuta. Attaura ya ƙone ta. Sannan ya kashe Yahudawa 2000, sannan ya kama 4,600 ita gudu su gidan yari a Babila. Shine suke cewa captivity. Sai da suka shekara 70 suna bauta a Babila. Shine suke cewa diaspora, shine suke cewa captivity. Sun je Babila sun zama captives, ma'ana 'yan fursuna, kuma suna yin bauta. Kuma a cikinsu akwai manyan mutane fa, har da su Nahamaya'u, har da su Daniyalu, da su Uzairu, duk suna ciki. Ya je can ya tsare su a Babila, shi wannan sarkin. To a shekara ta 539 shi wannan Darius, shi kuma na Farisa, wato Cyrus the Great na biyu, sai ije iyaki shi wancan na Babila ɗin, Bokutu Nasar, i kace kace da Babila. Shi wannan sarkin a Farisan i kace kace da Babila, i yanto Yahudawan da aka kai can gidan yari.
Wanda suka rage a
yi mana ida da su a Juda, ka gane ko? Ma'ana ya da su Jerusalem kenan, ka gane ko? Dan a lokacin Juda ake ce mata. Ida da su Juda, ma'ana Jerusalem.
Jerusalem a
Eh, ya da sunan, ya nema musu 'yanci, ka gane ko? Shine ai ɗaya daga cikin su, Uzairu, da ya zo hucewa, shine yake cewa, a yaya Allah zai ƙara gina wannan alƙarya? Annahi la ba da mauta fa'ata Allahu mi'atan ami summa ba'asahu qala kam labista qala labista yawma aw ba'd yawm qala bal labista mi'atan am fanzur ila adamika wa sharabika lam yatasana. Wannan labarin ne na cikin Suratul Baqara. Da ya zo hucewa sai ga alƙarya an rushe ta gaba ɗaya. Sai ce, ya baya Allah ya ƙara ta da wannan alƙaryar? Shi ne aka sa shi ya mutu shekara 100. Da aka tashi aka ce, daɗewa ka nawa? Sai ce, ai labista yau, ni kawai kwana ɗaya ne, aw ba'd yawm, ko ma rabin yini. Sai aka ce, a bal labista mi'ata ami, shekara ka 100, ka duba abincin jakinka, ko ƙura bai ba, ka duba gashi nan, ka duba ko ƙura bai ba. To ana ba da misali ne yadda ita Farisa, ma'ana mutanen Iran kenan, suka taimaki Yahudawa, aka ‘yanto su daga Babila, daga zama a gidan kaso, gidan yari da bauta a Babila. Sannan kuma aka zo aka sake taimakon su, suka gina Baitul Maqdis.
Baitul Muqaddas.
Kuma suka da suka sami 'yanci. Ka kenan Farisa, Iraniyawa sun yi wa Yahudawa rana, amma su kuma Isra'ila gashi yanzu abin da suke wa Iran, gashi abin da suke wa Iran. Ka gane ko? Ko sun manta tarihi ne abin da ita Farisa ta yi musu, Iran kenan? Sun manta tarihi ne?
Ta saka musu da alkhairi a bayan da kuma suke so
su kuma suke musu sharri. To wannan sarkin babba ne daga cikin sarkin ita a Farisa. To Farisa ta girma, ka gane ko? Ta kafa daular wato da muke cewa Sasanian Empire, daular Sasaniya. Eh, ta kafa daular Sasaniya. Ita kuma daular Sasaniya ba wani ya rushe ta ba, Umar ɗan Haddabi ne, Allah ya yarda da shi, ya kawo musulunci, ya rushe daular Sasaniya a ƙarni na shida, na 600 da wani abu, ka gane, 600 da ina jin 646. Sai na Umar ya shiga yaƙin Mada'in da Qadisiyya, ya cinye Farisa, aka hana su bautar rana da bautar wuta da bautar duhu da bautar haske, aka kai musu addinin musulunci. Umar ɗan Haddabi. To sai daular a Sasaniya ta Farisa ita ma sai ta rushe. To daga daular Sasaniya kuma sai kuma suka sake shiga wani yanayi, wato bayan sun musulunta sai kuma suka sake shiga wani yanayi. Akwai wani Genghis Khan, shi kuma a tarihin duniya ba wanda ya fi shiga yaƙi, ɗan Mongolia ne. Genghis Khan.
Mayaƙi ne.
Mayaƙi ne, ya rayu shi kuma a ƙarni na 12 zuwa 13.
Mutumin Mongolia ne, wata ƙasa ce kusa da China. Izo da runduna shi ma imamai Iran, imamai Farisa, shi ma ya kace-kace da ita, har ya shiga Iraki, har ya shiga Iraki da wasu sassa na Jordan. To amma alhamdulillah, jikansa daga baya Hulagu Khan ya musulunta da Mangolawa 400,000 sun musulunta. Ka san musulunci bayan daular Banu Umayya sai daular Banu Abasu, sai kuma Mangolawa ɗin nan waɗannan sai kuma su suka ɗauki tutar kare addini da taimakon addini, Mangolawa. Bayan kuma Mangolawa sai kuma Turkawa a daular Ottoman Empire. To haka abin yake tafi. Saboda haka ita Iran, bayan wannan abin da ya faru na su Genghis Khan, Iran ta girma, ka gane ko? Dama ragowar wannan ce wacce muke cewa Ghassanid, ma'ana irin Daular Farisa, irin ragowar Daular Farisa ce. Saboda haka suka ɗora, suka ci gaba, suka yi ƙarfi har aka zo 19th century. Da aka zo kuma 19th century, wato sai Ingila ta shigo Iran. Da Ingila ta shigo Iran, aka yi sa'a aka samu mai a 1908, aka samu mai a Iran. Saboda haka 1933 Ingila sai ta yi wato yarjejeniya da sarkin Iran wanda ya zama sarki a 1925, wanda shi ake kira Reza Khan Pahlavi. Ya zama sarkin Iran a 1925. Saboda haka Ingila sai ta zo suka haɗa kai da shi, sai ya ba su man Iran a matsayin concession, ma'ana kamar yarjejeniya, ya ba su man Iran su ɗiba shekara 60. Shekara 60.
Suka suna ɗiban arziki.
suna ɗiban Eh, kyauta suna ɗiban man Iran.
Kyauta ne ma.
Kyauta.
Saboda gata.
A shine concession, kamar yarjejeniya ne ni da kai kawai. Ka yanda ka so. Sai suka kafa wani abu da ake cewa Anglo-Persian Company, ka gane? Sai suka ringa ɗiban man Iran tsawon shekara 60. To amma shi ma duk da ya ba su wannan man a 1933, ka gane ko, kuma sun canja Farisa suna daga Farisa ta koma Iran a 1935, sai ya musu taurin kai, ya ƙi shiga yaƙin duniya ya taimake su. To da aka sai Rasha da Ingila suka zo suka yi juyin mulki a 1941.
Rasha sun haɗe da Ingila saboda buƙata a lokacin kenan.
Eh, sun haɗe da Ingila, ai suna yaƙar Hitler.
Saboda
a lokacin shi ko bai shiga ba, ya taimake su. Kuma ga mai yana da shi, ana buƙatar mai sannan. So da aka suka shiga suka kore shi a 1941. Shine ya gudun hijira ita fi South Africa, ya mutu 1944. To a 1941 din sai suka naɗa ɗansa, shine Shah Muhammad Reza Pahlavi, shine wanda duk ihoyi wannan tsaya a Iran. Shah Muhammad Reza Pahlavi ya hau mulki 1941, kuma shi dama yaron Turawan Ingila ne.
Wace tsiyayi?
A yayi tsaya da yawa. Yayi abin da muke cewa secularization a Iran, ma'ana raba Iran da magana Allah, raba Iran da magana addini, raba Iran da maganar kyawawan ɗabi'u, secularization, da kuma mai materialism da san duniya da lalacewa da holewa ya kawo Iran.
Ya fitar Sharholiya kawai.
Eh, kai, akwai lokacin da a faɗin Iran kaf sai da ya hana sallar Juma'a tsawon shekara 7. Duk faɗin Iran bayan da ake sallar Juma'a a jam'i babu, ya hana.
A wannan karnin.
Ya hana.
Daula ta musulunci irin
Saboda wai kada a yi masa addu'a daular a mulkin sa ya rushe. Ya hana sallah tsawon shekara 7 a faɗin Iran gaba ɗaya. Sarki Sha Muhammad Reza Pahlavi. Kaga ana ganin sama yana cikin allazi ne suduna an sabilillah, ya kafirta kenan. Haka yi wannan abun a Iran. Sannan Prime Minister sa Muhammad Musaddiq shi kuma ya ce to man Iran bari ya dawo hannun Iran. Ka gane ko? Majalisar Iran kuma ta goyi bayansa, ita ce kamar parliament. Ina sai ƙungiyar leƙen asiri ta Amurka da kuma ta Ingila M16 sai suka haɗa kai, sai aka yi ma juyin mulki shi prime minister. Aka yi ma juyin mulki. Da aka yi ma juyin mulki shikenan, sarki Sha sai ya ci gaba da kai, sai sake ɗaukan ma yarjejeniya da Ingila da Amurka da Faransa da kuma Dutch, Holland kenan, sai ya ba su man Iran, ya ƙara musu shekara 25 bayan da babansa ya ba da man Shekara 60, 60 ga 25, shekara 85 aka yi ana shan man Iran kyauta.
Shekara 60.
Kyauta waɗannan Turawan suna sha shekara 85.
Da ba arziki da takari.
Kwarai kuwa. Sannan bayan haka ta faru, sai ya kasance kuma ya zo ya daɗa yin wani abu wai White Revolution. In an ce White Revolution, kamar yana nufin juyin juya hali irin na farare.
juya hali na farare ko
Ai shi farar fata tana burge shi, to da aka sai ya ɗauko irin tsarin Turawa, ma'ana liberalization, ka gane ko, ba da yanci, shine White Revolution a 1963 ika White Revolution. To wannan White Revolution din ya sa an ba mata 'yanci su fito su zaɓe, mata su fito su shiga siyasa, A gina gidan holewa, a gina gidan sharholiya.
A night club.
Eh, komai da komai a yi. A shine White Revolution ɗin. To wannan yasa Ayatollah Ruhullah Khomeini ice bai yadda ba.
Wannan mai rasuwa ko
Shi a ba wannan mai rasuwa ba, wancan na farko. Sai ce bai yadda ba. Kan shi ɗalibin wani shi ma Ayatollah Abdurrahman Al-Yazidi.
Wato a lokacin dai akwai wannan mukamin na Ayatollah, amma saboda ƙarfin ikon wancan sarki ya hana su gudanar da
Ya hana su gudanar da mulki kwata-kwata irin da musulunci.
Yana so ya rage wa Iran aƙida ta addini.
Eh, ya ma hana, ai ya ma hana addini. Ai baka saka addini ba, ai baka saka addini ba. Saboda haka 1963 Ayatollah Ruhullah Khomeini ice bai yadda ba. Saboda haka sai ya fara yi masa bijirewa, ya fara yi masa bara'a, ka gane? Saboda haka sai rigima, aka kama shi aka tsare, aka sake shi, aka sake kama shi aka tsare. Da ƙarshe dai dole Ayatollah in hijira ya fita daga Iran, ya shekara 14 a ƙasashen waje. Ƙasar da ya fara kuma zuwa ya hijira ita ce Turkiya. Da ya je Turkiya 1964, 1965, sai ya koma kuma Iraki, ya zauna a Iraki. To yana gudun hijira a Iraki har zuwa tsawon 1978 a Iraki, sai Saddam Hussein kuma ya kore shi. To da Saddam Hussein ya kore shi, sai kuma ya koma Paris, ma'ana ƙasar Faransa. A nan ya koma gudun hijira, wanda watanni kaɗan ya rage a lokacin ya yi juyin juya hali a ƙasar Iran. Ya turo da saƙo wanda aka kai wa mutanen Iran ta hanyar ma fasikai, karuwai ma ake ba ma saƙon, wasu sa inda ba za a gani ba su shigo da shi ƙasar Iran, domin idan macen kirki da hijabi za ta shiga Iran ba za a bata ba, amma karuwai za su iya shiga Iran. So da haka ta hannun karuwai da masu siffar karuwai irin gaba da kasassunansa ana shigowa da su Iran. Da haka har aka samu mutane suka gamsu da hudubobinsa, aka yi juyin juya hali a February, watan February na farko 1979, aka yi juyin musulunci, juyin juya hali a Iran, aka kafa Islamic Republic of Iran. Aka kashe mutum 100,000, aka raunana mutum 70,000. Shikenan kawai.
Shikenan aka dawo wannan kan aƙida.
Yi mana, mutum 100,000 ne suka mutu, mutum 70,000 suka ji rauni. Ana zanga-zanga, ana yajin aiki, ko ina protest. Su ma sojojin da 'yan sandan duk sai suka bi.
To daga lokacin kenan mazhabar Shi'a ta karɓa iko da Iran ko yaya?
Eh, a lokacin ne ta karɓe iko mana. Ai da ba su suke mulki ba.
Wato zuwan
Ai da ka san kusan mulkin Turawa ake yi. Ingila, ka gane ko? Amma daga nan sai ita wato Shi'a, a layin Shi'a suka karɓi mulki. Shi Ayatullahi Khomeini kenan. Ka san shi yana yin layin Shi'a, ya yi karatu a wani gari Arak da Qom. Garin duk da wanda yake so, duk abin da kake so ka zama, in baka je nan garin Qom da Arak ka yi karatu ba, to kai baka cika dan Shi'a ba. To anan yayi karatu shi, ka gane ko? I zama shi cleric, ma'ana malamin Shi'a, ka gane? Ya kuma karanci philosophy, ka gane ko, na addini da siyasa. Saboda haka ya fito ya juyin juya hali. Allah ya bai fa'a, suka kafa Islamic Republic of Iran. Suna kafa Islamic Republic of Iran, to bala'i ya zo. America ta ce kai, Ingila ba su yadda ba.
Muna ina?
Ba su yadda ba.
Sun yi bacci.
Sai suka je suka yi amfani da Saddam Hussein. Dama su suka dora shi a mulki, Saddam ɗin, a wata party, Ba'as Party, suka ɗora Saddam mulki. Ita Ingila da Amurka suka ɗora Saddam. So da haka suka je suka ce da Saddam ga abin da yake faruwa, wannan aƙidar ta Islamic Revolution za ta mamaye ƙasashen Larabawa, duk Larabawa su yi wannan revolution ɗin, mu ko ba mu samu madafan iko a Gabas ta Tsakiya ban aka yi wannan. So da haka muna so kai mana maganin sa. Suka yi deal da Saddam. Saddam ya afkawa Iran da yaƙi akan matsalar boda kawai tsawon shekara 8, daga 1980, ka gane ko, sai da aka je 1988.
Ana gwabza.
Saddam sai da ya ragargaza Iran. Akwai makaman da Faransa da Ingila suka ringa bashi, ba su taɓa amfani da su ba, ijefa Iran, ya raga-raga da su. Kai sai da Ayatollah Khomeini ya sa kuka, yace wannan yaƙin ba da Saddam muke yi ba, da Turan yamma muke. Mu je mu roki Allah mafita. Masu azumi, masu sallah, masu karatun Qur'ani, ku je ku nemi taimakon Allah. Wannan ba da shi muke faɗa ba. Kuma Allah ya yarda sai ya juya kansu, sai sun bata tare da shi. In Allah ya da sakamako sai ya koma kansu da shi. Ayatollah Khomeini abin da ya faɗa kenan.
Kuma abin ya tabbata.
Eh, abin ya tabbata. Saddam ya ragargaza su 1988. Sannan bayan Saddam ya ragargaza su 1988 ɗin da a wannan shekarar 88 ɗin kuma akwai wani jirgin Iran da ya tafi na fasinja da mutum 290 a ciki. Akwai wani American Naval Cruiser Vincennes isa missile harbe wannan jirgin, ya kashe mutum 290, duk 'yan Iran, ba wanda irai.
Sai ce wai kuskure ne. Ka sa suke yi. Idan sun yi wannan sai su ce wai kuskure ne. Mutum 290 ba wanda irai. Sannan bayan haka Iran ta sha ruwan bama-bamai da missile daga Amurka ba shurin masaki. Akwai birnin ma da aka daina zama kawai saboda ruwan wuta da Amurka take a Iran. Kai, akwai lokacin da suka je fa za su kai hari a Iran fa, guguwa ta zo, jiragen iska ta turnike sararin sama, suka ringa karo jiragen suna bombing. Allah ya wa Iran yaƙin. Wallahi malam.
Wato Iran ta daɗe tana tsallake rijiya da baya.
Kuma suka samu su takunkumi, a sun fi shekara tsawon shekara 45 a cikin takunkumi Iran. Takunkumi da tattalin arziki.
Saddam Hussein yadda ya yaƙe su.
Na'am.
Shi ma daga baya.
Eh to ai kaga Khomeini ya masa addu'a kuma ta kama shi. Daga baya sai aka samu saɓani Da shi da Amurka.
shi da Amerika.
Suka ce masa kayi shekara 8 kana yaƙar Iran. Lokacin da kake yaƙar Iran kana da wani waje na manka a Rumaila a cikin boda da Kuwait. Kuwait ta satan maka mai na tsawon shekara 8 daga Rumaila wanda ya kai darajar dala biliyan 12. Ka je ka ce gwamnatin Kuwait ta biya ka kuɗinka. Su a lokacin suna neman yadda za su shigo ƙasa mai tsarki ne ai. Dalili suke nema. Saddam ya je ce da sarkin Kuwait, kun ɗeba min mai a Rumaila wanda ya kai dala biliyan 12, sai kun biya ni kuɗina. Suka zagaya suka ce wa sarkin Kuwait kakka biya. Sarkin Kuwait ya ce ba zai biya ba. Aka ta takaddama da Saddam. Daga ƙarshe Saddam ya ce zai mamaye su. Amurka ta ce kana da dama ka karɓa haƙƙinka. Sai mamaye su. Kana fitowa ƙofar gida a Kuwaiti za ka ga sojoji uku huɗu a ƙofar gidanka. Kowane ƙofar gida haka ya mamaye Kuwait.
Saboda ƙarfin soja da
Eh to Amurka sun samu abin da suke so, sai suka ce da Kuwait da Saudiya su roƙi Majalisar Ɗinkin Duniya, Amerika ta zo ta kori Saddam a ba su tsaro. In ba haka ba yadda ya mamaye Kuwait zai mamaye Saudiya. Suka tsorata Larabawan Saudiya.
An ga yadda yawa Iran.
Eh, suka tsorata Larabawan Saudiya. Tunda ya mamaye Kuwait to zai mamaye Saudiya ma nan gaba. Saudiya ta ce ta ɗau nauyi ta yadda. Ka san abin da aka yi? Amurka suka kawo soja 350,000. Sannan suka ce Saudiya za ta biya allowance ɗin soja kullum, kowane soja dala 2,000.
Kullum.
Kullum dala 2,000. Idan kai dala 2,000 sau 350,000 sau 42 nawa zai baka? Sannan suka ce su sojojinsu ba sa zama su yaƙi haka, sai an ba su mata, sai an ba su giya. Saudiya ta ba da kuɗi a Jordan aka ƙera giya kwalba miliyan 2, aka sa wata ta yi sanyi, aka kawo sojin Amurka. Hosni Mubarak na Egypt ya kawo matan Egypt, 'yan mata 15,000 aka miƙa sojojin Amurka. Su sha giya, su lalata, kuma su hau jirgi su je su zuba bama-bamai a Iraki su kashe musulmi kuma a biya su.
Kuma su
duk bam ɗaya, duk attack ɗaya, kowanne da kuɗinsa. Bayan fa wancan dala 2,000 kullum da za a ba kowane soja. Sai da tattalin arzikin Saudiya ya girgiza da aka gama yaƙin tekun fasha da Saddam Hussein da Amerika.
Saddam ɗin daidai yawancin aikin a Iran.
Kuma Amerika ka gane ba ita kaɗai ta yaƙin ba. Ta gayyaci ƙasashe 31 da ita 32 kenan suka afka Saddam. Ai ta Amerika ba ta yaƙi ta kaɗai. Tunda ta yi da Vietnam ta sha wahala. Ka gane a 1960 aka kashe mata soja 58,000. Ai ta daina yaƙi ta kaɗai, sai ta janyo ƙawayenta. Ka gane ko su haɗa kai a yaƙe ka. Su 32 suka yaƙi Saddam Hussein. Amma duk da haka ba su karya shi ba sai bayan shekara 8 suka karya shi. Ka gane suka shiga Iraki suka yi lugudan wuta da F-35, zuba wutar da a yaƙin duniya na biyu ma ba a zuba ta ba. A Bagadaza akan musulmi. Akan musulmi suka kama shi, ka gane ko suka rataye shi. Ai wani abu ne idan laifi yayi a bar hukumar musulmi ta mahukunci. Dan uwanmu ne. Dan uwanmu ne. Wala shazali ban iya cin abincin sallah ba.
Wato sun yi aiki da shi Wannan
saboda bakin ciki. ko me yayi mu ai dan uwanmu ne musulmi. Ai mu haɗin kan musulmi muke so. Ko dan wace ƙungiya ne ai namu ne. Ko mai kuskuren da yayi ai namu ne. Dan me arna za su yi masa wulakanci? Wallahi haka aka yi wa Saddam Hussein. Suka ga bayan Saddam Hussein. Suka lalata Iraki. Suka ɗebe littattafai tun na zamanin Annabi Ibrahim da ake kira tablets. Suka ɗebe miliyan 2. Wataƙila ma iya samun rubutun Annabi Ibrahim a ciki. Saboda ka san duk annaba suna rubutu, Annabi Muhammadu ne baya rubutu. Duk annaba suna rubutu banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Tunda shi nabiyul ummiya, annabiyul ummi ne, ka gane ko? Baya yin rubutu. A Hudaybiya ma an ce a goge Muhammadu Rasulullah, ya ce ina ne aka rubuta Muhammadu? Ba iya karanta Muhammadu, ba iya rubuta Muhammadu. Ba wai gazawa ba ne, mu'jiza ce. Saboda Allah ya faɗa, da ya iya rubutu, ka gane ko? Da ya iya rubutu, da shi kenan sai a ce shi ya rubuta Qur'ani. Wa ma kunta tatlu min qabil min kitabi wala tahuduhu bi yaminik izan lartabal mubtilun. Da ka iya rubutu, da sun samu hujja yan adawa. Saboda haka annabi baya rubutu. To sun kwashe littattafai, tablets kenan, tablets ake ce musu, na cuneiform, yaren a irin yanayin rubutun a Sumeria, Iraki ta da kenan, guda miliyan 2. Sannan sun rusa wato gidajen tarihi, sannan sun rusa bishiyoyi guda miliyan 7, bishiyoyin dabino. Suka yi barnarsa a Iraki, suka tafi su. Har yanzu Iraki ga ta nan ne kawai, an gama da ita, an gama da ita. Kuma sai suka yi kuskure, Saddam Sunni ne, kuma yan Iraki kashi 85 yan Shi'a ne. So da haka minority din Sunni su suke mulki, kuma suka kauda Saddam ɗin. So da haka yanzu Iraki gaba ɗaya ta zama ta yan Shi'a.
Ga Iran, ga Iraki.
Eh, ita Iran haka ya mata daidai, sai ta ƙara faɗin ƙasarta da Iraki kawai, duk su ne yanzu.
Wai dai da sunayen nasu kamar Najeriya da Niger, ya haka, ya abin yake, ko dama akwai alaƙa ta kusa?
Iran da Iraki Ai da bambanci. Ai ita Iraki ai ta girmi Iran. Ai anan nan ne Sumeria, nan ne Mesopotamia.
Ita Iraki.
Iraki ai anan dan adam ya fara rayuwa a duniya bayan ruwan dufana a Iraki. Wasu ma suna cewa wai nan ne Eden, inda Adam ya fara zama da Hawwa. Haka wasu suke faɗa, waɗanda suke kamar Yahudawa kenan. Su haka suka faɗa. Mu kuma san Eden ai jannata Adan kenan, tana sama. Ka gane? Saboda haka Iraki tsohuwar ƙasa ce, ta riga kai shi, amma daga Iraki ta fara.
Iraki ma za mu.
Eh, Husaini, Allah ya yarda da shi, jikan Annabi, ai a Karbala aka kashe shi, aka yi masa shahada. Ka gane? Iraki ne. Ai ta Iran daga baya ta ɗauki aran shi, amma ta ɗauka daga baya.
Kafin mu je kan Iraki, mu shiga kan Iran. Yau gashi Iran daga wancan yanayi da ta faɗa na sai da ya kai ma an daina addini, an daina ibada a can, an waye gari kuma yau ita duniyar musulunci take kallo a matsayin garkuwa. Daga yaushe wannan kamar ƙarfin halin ya fara ga Iran?
Daga 1979, sanda aka yi Islamic Revolution, Ayatollah Ruhullah Khomeini. Ai daga nan ya dora musu addini.
Shi wannan Ayatollah mai tafiya?
Ba shi ba, na farkon. Na farkon.
Ayatollah nawa ne tsakaninsa da wannan?
A ɗaya ne. Ai da wancan ya mutu 1989, sai wannan wanda ya mutu sai ya karɓa, Ali Khomeini kenan, sai ya karɓa, eh, sai ya karɓa. Ai su biyu ne.
Ana gadatta ne ko kuma a zaɓe ne?
A zaɓe ne. Majalisa ce, mutum 88 suke zaɓe, kamar yanzu yadda suka zaɓi Mujtaba Khomeini ya zama shugaban addini na Iran. Ai zaɓe ake yi, ba gado ba ne. Ai shi ma kaga kan a zaɓe shin an sa wani yayi riƙo ƙwarya ko wani Ali Reza Arafi.
Ali Reza. To gashi an zaɓi Mujtafa, kuma ana tsaka da dambarwa, ana ganin ɗaga Khomeini wanda zai zo da abubuwa guda uku. Na ɗaya yana zai zo da kishi na ko kuma kamar ramuwar gayya ga wancan rashi da aka yi na mahaifinsa, sannan ga shi shugaba, kuma ga ana ganin yaƙi ne da yake da alaƙa da addini.
To ai shi ba ramuwa zai ba. Ya faɗa, ya rasa babansa, ya rasa matarsa, ya rasa babarsa. Sannan ga 'yan makaranta mina, mata da ƙananan yara guda 176 Amurka ta kashe.
wanda abin Ya fi ci masa tuwo a ƙwarya.
Eh, to sun ce sai sun rama. Sun ce sai sun rama, kuma Iran ba sa ƙarya, daga 50 sai sun rama. Ana ganin kamar yaƙi yana sauka ƙasa. Su fa Iran har yanzu ba su ce a tsagaita wuta ba, kuma ba za su yi saranda ba.
To America fa?
Amerika ta fara janyewa. Ai ita tattalin arziki ne yake damunta. Ba ta iya yaƙi ba a wannan yanayin yadda ake tunani. Tattalin arziki, duk makami ɗaya ka san nawa ne? Yanzu wannan F-35 ka san nawa ne? 3 biliyan dala ne.
Duk guda ɗaya.
Duk guda ɗaya, duk guda ɗaya. Wannan abun mako anti-missile ɗin wanda ake sa a cikin THAAD ko kuma a cikin Iron Dome ko David's Sling ko Arrow 4 ko Arrow 3 ko Patriot missile, wannan abun anti-missile ɗin kowane ɗaya ka san nawa ne? Dala miliyan 4. Saboda haka Amurka ba ta iya riƙe yaƙi ba, ba ta iya riƙe yaƙi ba. Ta ma janye jiragen nata yanzu, ta ma janye, ba ta iya yin yaƙi ba. Ka gane? Sai propaganda, sai dai su ta yin propaganda. Israel ita take so a ci gaba da yaƙi, ka gane? Ita kuma Eh, ai ta riga ta san ita yanzu tunda an mata condemn, to da a mutu ma.
To, ita ta shirya?
Halima.
Eh, su yanzu ba su ki duk an mutu ba ma gaba ɗaya. Ka gane? Amma ita Iran gaskiya bata shirya jan yaƙi ba. Sannan kuma sai ta yi ramuwa na rayukan da aka ɗauka na wannan 'yan makaranta na Mina da kuma wato mutane manya-manya da aka kashe, nuclear scientist, ka gane ko, da kuma manya-manyan sojoji da kuma manya-manyan 'yan siyasa da aka kashe musu da malaman addini. Ba su yadda ba, sai sun rama. Har yanzu lugudan da suke wa Isra'ila bai ishe su ramuwa ba, sai sun rama. To da haka Allah ne kaɗai ya san lokacin da wannan yaƙi zai tsaya.
Ana ganin kamar ya mafi mahaifinsa aƙida da kamar taurin rai, wato kamar tsayawa akan ra'ayi, in ya ce zai abu sai abin da hali.
Ito aka rabu da shibab, ashe yana cikin shibab ne, yana cikin ƙuruciya. Ai mai ƙuruciya dama kusan baya sanin ciwon jikinsa ake cewa ko? Ai ƙuruciya ce a tare da shi. Saboda haka shi wancan dattijan shi yake hana ma maganar nukiliya. Shi ka kaga yanzu ma maganar nukiliyan yake yi ma shi wannan Mujtaba, saboda ƙuruciya. Shi bai kima an fito an yi yaƙi da makamin nukiliyan ba domin kare martabar Iran ɗin da kuma ramuwar gayya akan Amerika da Isra'ila. Bai ma an yi yaƙin makamin nukiliya ba. Kuma duk abin da shaidu suke nuna yanzu, kusan Iran fa ta gama makamin nukiliya, tana yin kuma gwaji a sirri. Shi yasa ake samun girgizar ƙasa can da nan a cikin ita Iran ɗin. Kuma shi yasa ita kanta Amurka take ɗan ja da baya, take jin tsoron yin amfani da makamai masu guba akan Iran, don kada Iran ta fusata ta rama da makamin nukiliya. Yanzu kaga ta Isra'ila ai ta kai hari da wani phosphorus bomb na phosphorus, wani makami ne da an je an harba sai kashin mutum ya dinga lallan kwashewa. Sannan je sun harba wa Hezbollah, ka gani?
Ana wannan tsaka da wannan.
Eh, wai ai ita ma Iran ta je ta harba cluster bomb. Kuma sun manta su kuma su suka harba makamin da ya kashe Ayatollah Khomeini da cyanide da guba su ma a ciki. Kaga idan ba an kai zuciya nesa ba, za a koma yaƙin makami mai guba. Saboda haka mutuwar da za a yi, death toll zai ninka sau 1000.
Idan har Majalisar Ɗinkin Duniya ta gagari ɗinke wannan ɓaraka, ba zai haka ba zai iya zame mata barazana ba, ya zama ita kanta yanzu ba ta da amfani, tunda aikinta shine ko yana cikin dalilan kafa ta shine kawo ƙarshen ko hana afkuwar yaƙin duniya na uku?
To ai ta Majalisar Ɗinkin Duniya kaman kare ne, zai iya yin haushi amma ba shi da haƙorin cizo. Haka Malam Aminu Kano ya misalta Majalisar Ɗinkin Duniya, toothless dog, kare ne ba shi da haƙori sai dai ya haushi, ba su iya komai ba. Amerika ce Majalisar Ɗinkin Duniya.
Ita can wallami ce.
Yawa, ita kuma Amerika ita shiga wannan yaƙi. Yanzu ga sanan 'yan Amurka suna ta zanga-zanga, suna cewa Trump ya sauka. Ya je ya yi budget da 20 billion dala ba yardar majalisa, ya zuba a yaƙi 20 billion dala.
Ya gaban kansa.
Eh, ya zuba a budget, ya zuba a cikin wannan yaƙin ba tare da Congress, majalisar Amurka sun sale masa ba. Yanzu suna can za su tome shi a kai.
A su ma can ana haka.
Ana yi, amma dai ni ba na ganin za su iya tsige shi, saboda yana samun goyon bayan Yahudawan Amurka, ya musu abin da suke so, ya kai Isra'ila hari. Ba dai kawai a tada jijiyar wuya ne, amma dai ya ɗibi wannan kuɗin dala biliyan 20 ya zuba a yaƙi ba tare da sahalewar majalisa ba.
To masauraro, a nan za mu tsahirta, sai a shiri na gaba za mu ɗora. A yi salama da masauraro.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masha
AMC Hausa, hasken al'umma.